Alamar ƙararrawa domin sauraro da kuma sauke labaran Kannywood. Rikicin da ya afku tsakanin Ummi Rahab da ubangidanta Adam A. Zango. Rikicin ya samo asali ne kamar yadda kowa ya sani, Adam A. Zango yana iya auren waɗanda suka yi fim tare da su, kamar yadda ya auri Maryam Abi Yola. To haka take shirin faruwa tsakanin shi da Ummi Rahab. Ya kasance yana kishin Ummi Rahab kuma ba tare da ya faɗa mata cewa yana son ta ba ko kuma zai aure ta ba. Ummi Rahab ta fara fuskantar haka ne bisa yadda Adam A. Zango ya dinga bibiyar Maryam Abi Yola bayan auren su ya mutu. Kamar yadda kowa ya sani, an haifi Ummi Rahab a ranar 7 ga watan Afrilu na shekarar 2003 a jihar Kaduna. Jarumar ta yi karatun firamare da sakandare duk a jihar Kaduna. A yanzu haka tana zaune a jihar Kano don ci gaba da harkar wasan kwaikwayo. Ummi Rahab tana daga cikin actors ɗin wasan kwaikwayon Kannywood waɗanda suka fara wasan suna ƙanana. Jarumar tana da shekara 10 kacal a lokacin Ummi Rahab ta yi kamar diyar Adam A. Zango. Ummi Rahab har yanzu ƙaramar yarinya ce, amma ta iya nuna kyawawan ƙwarewar wasan kwaikwayo. Tun daga nan kyakkyawar 'yar wasan ta zama sunan tsakanin tsofaffi da matasa. Bayan wasu shekaru, Ummi Rahab ta yi rauni, amma ta sake bayyana a yanzu. Ummi ta dawo masana'antar tana da shekara 18 a duniya. 'Yar fim ɗin ta dawo don ci gaba da samun kyakkyawan aikinta. Wannan karan Ummi Rahab ta ƙara girma kuma tauraruwarta ta haska da gaske. Godiya daga jagoranta Adam A. Zango, wanda shine ya kasance ubangidanta, jagora, abokin aiki kuma tushen wahayi. Amma sai dai Ummi Rahab da Adam A. Zango yanzu ba sa tare bisa alamun da ta gani a tare da shi.